Yanzu kana da buƙata, sai ka tashi ƙarfe 3:30 ko 4, kaga saura awa 1 ko da yake yanzu 4 ma asuba ta yi, 4 yanzu ta lokaci ya ƙure. Ka tashi 3 misali, kai alwala, kai sallah, ka sa gaban ka gabas, kai ta gaya wa Allah damuwarka. Zo ne ke gaya mana da muka je Zamfara nan wa'azi, limamin masallacin da muka je, bayan na bada wata kissa, sai ke bada wata kissa, ya ce su a nan Zamfaran ta faru. Huɗubar Juma'a ya sai ya ce in kana cikin damuwa, ga addu'ar da za ka yi a daidai damuwar, Allah ya kawo maka mafita. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ice ya ji wannan a huɗubar Juma'a, sai suka tafi wajen harkar su ta noma, kawai sai ga 'yan fashin daji sun tare su. Suka zo suka ce kowa ya hau babur. Aka ce ya hau, za a yi daji da shi kenan. An kama shi a matsayin an yi kidnapping ɗinsa. Yana hawa babur ɗin sai ta la ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Shi mai tuka babur ɗin ɗan fashin ca yake, yau ko Qur'ani zaka sauke, yau ko Qur'ani zaka sauke, sai mun kai ka daji an biya fansa. Shi dai ya manta da shi, shi dai ya ji abin da malam ya ce kuma ya riƙe. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kawai sai shugaban, ku duba wani abu na Allah, sai shugaban yan fashin ya zo ya ce, kai, ba na ce yau duk an ɗaiɗaibo mutane akan babura an saboda su, sai ce, kai, ba na ce muku yau ba za a yi aiki ba? Ya ce ai ranka ya ce a'a, na ce ba za a aiki ba, duk kuma da su bakin titi, yau ba aiki, kuma da su dinda ka kwaso su. Ɗan fashin dajin ya kwana da shi, ya mai da shi inda ya ɗauko shi. Duk gaba ɗaya ma mutanen ba shi ba, duk waɗanda aka ɗebo ranar, ya ce a fasa, yau ba za a yi fashin ba, kowa a sallame shi. A rasa dalili, wannan shine dalilin. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Saboda na ba da kissa ce da Ibnu Qayyim ya kawo na wani shi ma dan fashi ne, irin masu fashin da na rashin imani, su maka fashi kuma su kashe ka. Fataki ne shi, ba fatake ne, ya shigo daji yana tafiya, sai ya gamu da ɗan fashi. Ya ce kawo kuɗi, ya bashi. Sai ce kuma sai na kashe ka. Bayan ka karɓi kuɗin, ya ce haka ƙa'ida ta take, in dai na karɓi kuɗin mutum kuma sai na kashe shi. Ya ce to da Allah saurara min na raka'a biyu. Ta ce to shikenan, isa ko raka'a 1000 za ka yi dai, bismillah, mutuwa dai za ka yi. Shikenan ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ya ce ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid. Malai dinga wa Allah kirari, kun san cikin Suratul Buruji ne ya dinga kiran waɗannan sunayen a cikin wannan sallar raka'a biyu da yake, wanda daga ita sai mutuwa. Yana ƙara sallar nan tasa, ya juyo ya ce to na gama, sai kai abin da za ka yi. Kawai sai ya ga wani shirgegen ƙato a tsaye a kan wancan, ya kakkarya shi, ya mutsutsuka shi, ya mai da shi pieces. Sai ya ce to bala'i ya ƙaru, ga wanda ya fi wancan ya kashe wancan, saura biyu. Sai ce kai fa? Sai ce ni ba mutum bane, mala'ika ne, a saman huɗu nake. Da ka kira Allah da waɗannan sunayen kai masa magiya, shine ya turo ni in ta nema ka faɗa. Shi na mutsitsike shi, ka tafi kan gida, ba za ka ƙara haɗuwa da wani ba. In ka sake haɗuwa da wani ma ina kusa. Har ya kai gida ba wanda ya sake tare shi. Malam, ka kira Allah da gaskiya za ga abin mamaki. To kaga wannan shi buƙatarsa ce ta taso a daidai lokacin ya faɗa kuma Allah ya biya masa.